Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kamar dai kullum, kamar yadda aka saba, suna na Ruqayyah Mas'ud tare da abokiyar aiki na
Maryam Umar.
Masu kallo, yau a cikin shirin namu fa mun canza sheƙa saboda za mu taɓo ɓangaren jigajigan, wato maza kenan. A yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan waɗansu mugayen maza. Zan ce ne ku yi haƙuri fa mazaje. Wasu da irin ɗabi'u da suke aikatawa wanda a gaskiya bana jin ya dace kuma ya kamata a dinga yi. Wanda ɗabi'a ne wannan? Ɗabi'a ce ta waɗansu, ban ce duka ba. Za ka samu wasu maza, musamman yadda muke cikin wannan wata na Ramadana. Za ka ga wani namijin ya je wurin mai shayi an rangaɗa mishi rangaɗaɗɗen indomin shi da tan shi mai kauri, ya zauna ya sake ciki ya haɗe ya take ya cinye. Su kuma a gida ya bar su da karta kafura 10 alive. Yau a cikin
Me wannan?
Gaibi kenan in gaya miki, Anty Maryam. In an ce karta kafura ana nufin cika a mutu.
To ni gaskiya ban ma taɓa jin wannan ba sai yau, Anty Rukayya, shi yasa kika ga ina ta dariya.
Baki taɓa jin karta kafura 10 alive ba?
Mm-mm. Gaskiya ban ji. To maza fa kun ji ɗabi'u. Anty Rukayya ta ce za ku je wurin mai shayi. Wani ma Anty Rukayya ba wurin mai shayi zai je ba, restaurant ne.
Na'am.
Wurin cin abinci.
Tabbas da akwai irin wannan.
Irin joint haka da ake yi.
Ya je ya kwashe abincin sama da 2,000. Amma wallahi Anty Maryam, a gida in ya wuta bai fi ya ajiye 200 ba. Ko 500 dai in ya wuta.
In ya wuta ne ya ajiye 500.
Kusan kuma za ki ga akwai 'ya'ya sun kai biyar ko shida, amma kin ga shi ran shi ɗaya ya je ya take kusan 2,000 ya ci ya cinye a cikin shi.
Kuma sannan saboda wani zan iya cewa Anty Rukayya rashin tausayi ne ko kuma me, bayan ya je ya ci ya ƙoshi ɗin nan, ya dawo gida ya ta miki wani miƙa yana gyatsa.
Na'am, za ki ga abincin da aka mishi ma na gida ko cokali biyu zai yi. Dan ma dai kada a ce bai ci ba ne a fara ƙorafi.
Ita kuma baiwar Allah tana nan tana tunani, bawan Allah nan me ke damun shi.
Na'am.
Na kawo mishi abinci ya ƙi ci.
Ya dawo gida ya fuskan tausayi. Kai maza dai. To Ubangiji Allah ya shirya mana ku.
Shi yasa mata suke cewa maza mutanen mu.
A maza mutanen mu. Gaskiya ne.
To haka ne? Kuma kin yarda kenan.
A wannan a haka ne mana, mutanen mu ne ai.
To.
Wato kisan su zuma ne su wani zubin sai da wuta.
Da Allah.
Na'am. Duka da iyayenmu ne kuma yayyenmu ne, amma duk da haka dai su ma yau za mu taɓo su. Gaskiya.
Sosai ma. To maza, yau fa Anty Rukayya ta dawo kanku.
Gaskiya.
Babu kuma abin da zan ce sai dai in goya mata baya.
Na'am.
Duk da dai kar ku yi wai la'akari da cewa kin san kwanaki. Kar ku yi la'akari da cewa wai na ce rabin tausayi na akan maza yake, wasun ku ba su da tausayi.
Gaskiya.
Za ki ga mutum kamar yadda kika ce ya barta da karta kafuran nan. Yanzu bari mu abin nan raja akan wannan wata mai alfarma da ake ciki, watan Ramadan.
Gaskiya.
Wani ko Allah za ki gani idan me yin ne Allah bai buɗa mashi ba.
Na'am.
To ranar da Allah ya buɗa mashi za ki ga an ci mai kyau, an kuma sha mai kyau.
Gaskiya ne. Kuma kin san me basa ganewa mazan nan?
Kuma kowa sai ya shaida ya samu.
Gaskiya.
Amma wani fa kin san Allah saboda ya sa muguntan nan a cikin ranshi. Cewa ai ba zan mata ba ne ko kuma irin tana nema ko kuma wani abu. Neman mace idan kun yi la'akari maza gaba ɗaya akan yaran ku yake ƙarewa.
Gaskiya. Sosai.
Idan yau ta sa ta yi siyar da abin 1,000 ta samu riban 500. 'Yarka za ta siya ma ɗan kunne.
Wallahi.
Ta siyar da abin 2,000 ta samu riban 1,000, ɗanka za ta je kasuwa ta siya ma takalmi.
Da wuya ma ta sai ma kanta abin 100. Duk akan 'ya'yan zai ƙare.
Wata macen za ki ganta furgai furgai tana nema amma kuma kamar ba ta nema, duk akan yaron yake ƙarewa.
Sosai.
Amma shi kuma wannan mijin baya gani. A duk lokacin da ya samu baya ma son ya nuna cewa eh matar ya samu. Akwai wani labari da na taɓa gani, Anty Rukayya. Sun yi aure. Kin gane? To da suka yi aure ana nan dai yau babu gobe babu duk dai a ce ta zauna da shi helter skelter kamar yadda ake cewa helter skelter, ta zauna da shi da shi da babu.
Tana haƙuri. Duk tana ta haƙuri.
Duk tana ta haƙuri. Idan ta samu yawancin ma abubuwan da ake yi a gidan ita ne. Idan ta samu kuɗi yau ita za ta yi kaza, abubuwa dai da dama ke komai na ragamar gidan ita ta ɗauka, ya zama ne dai kawai shi dai yana auren ta ne saboda bai da shi.
Auren dai kawai ake yi. Na'am.
To a kwana a tashi sai ya zo ya samu aiki. Daman ya rasa wancan aiki ne da yake yi na farko.
Okay.
Sai ya zo ya samu aiki. Kin san Allah Anty Rukayya matar take cewa abu na farko da ya fara mata shine wulaƙanci. Ya dawo sai ta ce mashi ana binta bashin kuɗin wanki. ₦350 ce fa.
Shi wannan bashin kuɗin wankin ₦350, idan 1000 ka ba da, me zai rage ka da shi?
Ba abin da zai rage ka da shi.
Bashin 350 ne fa ake binta. To idan 1000 ya cire ya bata, me za a rage shi da shi?
Babu.
Ya fara ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, shi fa daman duk ta ishe shi.
Ya ta masifa.
Butuli kenan za a ce wannan. Shi fa daman duk ta ishe shi. Ya gaji da wannan rayuwan, abubuwa dai da dama.
Duk alkhairin da ke mishi a baya duk bai gani ba, ya manta.
To ai ko da suke cewa mata na da gori, Anty Rukayya, akwai macen da za ta maka abu. Wallahi idan ta yi shi ba za ta taɓa waiwayan cewa ta maka ba.
To ai ba wai duka matan ba ne suke wannan halin da.
Akwai kuma Akwai kuma wanda ɗabi'ar ta ce. Barin ma yawanci
Ko ma ba akan mijinta ba.
Na san wa'inda ɗabi'unsu ne. Da Allah ku yi haƙuri matanmu na Hausa, mu Hausawa ɗabi'unmu ne. Za ki ga ko ba miji ta ma abu ba, wani can za ta ma abu, amma wallahi a kwana a tashi sai ta goranta mishi.
Sosai kuwa.
Ai nan ranar na mishi kaza, na mishi kaza. Yadda kika san ita ne mai kuɗi a duniya.
Na'am.
Haka ma idan ta ma mijin sai ta goranta mishi. To akwai matan da gaskiya ba sa haka.
Gaskiya.
Idan suka maka ba za su taɓa waiwayan cewa sun maka ba.
Wallahi an riga an ya wuce.
To shi kuma namijin nan idan yana da halacci, duk hanyar da zai bi ya kyautata, ya kamata ka bi ka kyautata mata.
Gaskiya.
Saboda kar ka manta tana da iyaye, tana da ƙanne, tana da yayyi, ga kuma 'ya'yanka. Duk ya kamata a ce ta musu, ta ma iyayenta hidima, ta ma ƙanninta, ta ma yayyinta, amma a gaba ɗaya ta tare a kanka kai kai kaɗai da 'ya'yanka.
Na'am.
Kai kuma ba za ka duba wannan halaccin ba, sai ka dinga ƙuntata mata.
Sosai.
Wani cikin azumi ne za ki ga an sha ruwa, wannan za a yi buɗe baki. Abincin kirki mai kyau babu da za ta ci.
Gaskiya.
Shi yana can waje wurin abokanai majalisa, sai bayan sallar isha zai dawo. Kamar yadda na ce muke dinga mata gyatsa yana miƙa ya yi fuskan tausayi. Ko kuma ma wani kiga yana ta daka ka hamma.
Na'am. Wato kin san me Ban katse ki ba.
Baban wane, me ke damun ka?
Akwai wani abu da maza ba sa ganewa. Kai a matsayinka na magidanci, idan ka yalwata wa gidanka fa, ka buƙata su da abin da ya dace daidai iya ƙarfinka.
Sosai.
To buɗi da albarka za ka kasance kana samu a koda yaushe. Amma idan ka zama mugu, sai dai ka je ka ci a waje, gida ka bar su da karta kafin nan da na faɗa ɗazu. Za ki ga to kai baka wadata ba, su ba su wadata ba. Wannan kuɗin da za ka yi amfani da shi wurin ka je ka ci kaza, ka ce wace ce, ka ce waye, idan ka kawo gida, ai a gidan ma sun san yadda za su yi su haɗa abin da kake so. To ni ina ganin kamar wasu mazan ko mugunta ce ta bakin ki.
Haka ne.
Ba wai dan bai da shi ba ne, shi wani yana ganin kyashi da asara da ya je ya siyo a gida ya kawo a dafa, ya gwammace ya je ya samu a titi ya siya ya ci. To wannan shine matsalar da muke samu a tare da maza. Ake ga yawanci namiji dai sai dai ya ci a waje ya cika cikin shi, ya bar gida da miyan kuka lami, ba kifi ba wake. Maza kun dai jiya mun taɓo ku, kuma gaskiya wannan abu ne da ya zama ruwan dare a cikin maza gaskiya.
Wallahi time ɗin nan ya.
Zaka ga wani namijin ya je ya ci a kajin shi da me a waje, ya ci daɗi, ya bar gida da miyan kuka ba kifi ba nama sai dai wake. To gaskiya wannan ba hali ba ne da ya dace.
Kuma dan Allah ya kamata ku gyara, kar ka manta yadda kai training ɗin 'yar wani, kuma yadda ka riƙe 'yar wani, kai ma haka za a riƙe taka.
Kai ma haka za a yi ma naka. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin shugaba kuma jagoran wannan shirin, Ambassador Salisu Umar Saninga, sai Ibrahim Zaifa Ibrahim da ya riƙe mana kyamara, sai abokiyar aiki na Ni Rukayya Masud nake cewa a ci gaba da kallon mu a social media, YouTube, WhatsApp, Twitter da kuma Facebook domin samun sabbin rahotanni, ana liking, ana sharing.
Maryam Umar.
Mun gode, a sha ruwa lafiya.